Suna ɗebe tsammanin rahaman Allah. Allah ce haka ne al'adan Allah yake ga waɗanda ya zamo in dai ba su koma zuwa ga Allah da jarabawan da Allah yake yin musu ba. Wannan haka al'adan Allah ke, sunnan Allah kenan a kayin al'umman da ba su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wanda za ku gane cewa muna da gurɓataccen zuciya bayin Allah. Yanzu ba mamaki, duk da ban san nan ba, amma inda nake haka ya faru. A azumin Ramadana sai kaga masallaci ya cika har an shimfida taburma a waje, amma daga bayan sallar nan zuwa yanzu sai ka rasa ina mutanen suke. Nan ma haka ne ku? Sai ka rasa ina ne mutanen suke. To ku dama kuna bauta ma watan Ramadana ne? Ai ba ma watan ake bautawa ba, wa Allah ake bauta. Shi kuma Allah yana ba da gamon katar ne ma bawansa da yake dimantan ibada zuwa gare shi a kullum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so ita ce wanda aka dawwama akan ta ana yi, kuma koda kaɗan ne, koda kaɗan ne. Tsayi da sallan farilla a cikin jama'a, kula da hakkokin kanka da na mutane da hakkin Allah, ƙiyamun laili da kake yin nan, don wannan tarawihin da kake yi ƙiyamun laili ne, sannan tahajjud din ma ƙiyamun laili ne. Shi yasa don a tabbatar maka da cewa ƙiyamun laili ne, shi yasa Annabi yake cewa man qama ma'al imami hattan sarafa gufira lahu. Wanda ya tsaya tare da liman har liman yayi shafa'i da wuturi a masallaci bai fita ba, yace an gafarta ma wannan mutum. Saboda babu inda da aka samu ake haɗa shafa'i da wuturi a jam'i in ba a Ramadanan ba. Shi yasa ba a son in an zo za a yi shafa'i da wuturi ka fita. Wannan ai ka tafi ka je kai abin da ka saba yi ne kullum a lokacin da ba Ramadana ba. Ba shine kana shafa'i da wuturin ka watakila ƙarshen dare ba. To ga wani babban gara menene gara ɓasa wanda dama ba a yin sa sai a Ramadana, shine ana tsayawa ne tare da liman har a yi shafa'i da wuturi. Annabi ya ce wanda ya haka an gafarta masa. Don a tabbatar maka da cewa shi ma ƙiyamun laili ne. To haka tahajjud din ma ƙiyamun laili ne. To ƙiyamun laili fa dama da'abi ne na mutanen kirki bayin Allah, da'abi ne na mutanen kirki. Fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Ko ba haka bane? Sa'an nan kai ƙoƙari kana sallan dare kana yin nafila, ya kusata in dai ka riƙe wannan don Allah, Allah zai ɗaga ka matsayi wanda yake godaddan matsayi. Allah na magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to kai ma haka ana magana da kai, kai ma. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Haƙarƙarinsu yana nesa daga barin wurin kwanciya. Ga gurin kwanciya mai kyau, ga daman kwanciya, amma sam sun gagara su kwanta. Saboda me sa? Saboda su suna tsaye ne, ya da'una rabbahum, suna bauta ma ubangijinsu, suna kiransa haufan, suna cike da tsananin tsoron azaban Allah kawai, saboda ba su san wani sakan ne za su isa gurin Allah ba, ba su san wani sakan ne za su isa gurin Allah ba. Saboda haka haufan, suna cike da tsananin tsoron Allah, shi yasa suke tsaye akan diddigensu, kuma wa ɗam'an, kuma suna cike suna tsananin kwaɗayin rahaman Allah, tanadin da ya yi wa mutanen kirki. Ga tsoro ga kwaɗayi. Allah ce duk da haka wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka arzita su suna ciyarwa. Ina da ₦1,000 zai yi wahala ya cinye 1,000 wani bai samu ₦50 a ciki ba.
Idan yana da ₦2,000, zai yi wahala ya cinye 2,000n nan tas. Dole wani zai iya samun ₦100 a 2,000, saboda a lokacin kai kana ganin ₦50 da zaka ba ma wani nan kaman ba wani abu, a lokacin shi wani abu ne a gurinsa. 100n da zaka ba shi a 2,000, kana ganin ba komai bane, a lokacin shi wani abu ne wannan 100n a gurinsa, don ₦20 ma yake nema ko 30, ka ba shi 100. Ba sa yarda su ci abin da ke aljihunsu sai wani ya samu wani abu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan shine ainihin fassarar wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ba tarin arziki bane. ₦500 ne a jikinsa, to zai iya kyautan ₦30 ma wani ko 50. ₦1,000 zai iya kyautan 50, ₦2,000 zai iya kyautan 100 ko abin da ya fi haka. Baya cinyewa shi ɗaya, sai ya kalli wani dai, sai ya bashi wani abu a cikin wannan kuɗi. Shine wa mimma razaqnahum yunfiqun. Har Allah na cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin. Rai bata san abin da aka ɓoye mata ba na daga sanyin ido. Abin da ka bayar ɗin nan, wallahi ranan da ranka zai fita ko ya fitan, in ka kalla waɗannan abubuwan sai ka ga ashe ma da a kullum da ka dinga rabawa biyu ne, ka ba da rabi ka riƙe rabi, saboda yadda za ka rayu da iyalanka. Allah ce jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan sakamako kenan na daga abin da suka aikata. To bayan Allah, saboda yanayin zuciyar mutane, inda za ka gane baki, hatta ibadan ana mata ha'inci, ibadan ana mata ha'inci. Azumi ya wuce shi ba zai fito sallan asuba ba. Azumi ya wuce ba za ka gan shi a cikin sallan jam'i ba, sai ku yi sallan isha'i bai fi sahu uku ba. Amma da hatta burma har waje, ina jama'an suke? Ina suke? Bayan Allah, mu koma zuwa ga Allah tun da wuri wuri tun da.